Uku Bala'i kashi na huɗu. Narai-narai ta yi da ido kamar mai son fashewa da kuka. Don Allah Gwaggo, ki taimaka ki fito da ita. Ba zan iya ba, ɗazuma da ƙyar na samu na fito da ita, kuma kin ga yaro a hannuna, yanzu na gama masa wan. Ai bata dira zancen nata ba ta ji ta ɗauki sallar lame haɗi da tafa hannu kamar wacce ta ga mugun abu. Mariya, wanka fa kika ce, yanzu har kin san yadda za a ki wa jariri wanka? Nan da nan jikinta ya fara rawa, hawaye suka fara zubo mata. Dama abin da take gudu kenan, abin da take tsoron faruwarsa kenan. Allah dai ya sa ba wani abu ne zai same shi ba. Allah ba ganganci ta yi ba, cikin rawar baki ta fara magana. Wallahi Allah ban yi. Tak ta tsaya da zancenta, ganin mahaifinta a tsaye a bakin ƙofa yana kallonta. Nan da nan faɗuwan gabanta ya ƙaru, musamman da ta ga ya kafe ta da idanuwansa. Da sauri ta ɗauke kanta daga barin kallonsa, tana jin yadda sautin bugun ƙirjinta ke ƙara fita da sauri cikin tashin hankali wadda sam bata yi tsammani ba. Ta rintsa idanunta iya ƙarfinta, wadda ta ji jikinta na ta faman kyarma, tana ambaton Allah. Komai nata tana jin yana ƙwacewa ne, yana kwancewa kai. Ji take a duniyarta baki ɗaya yana mata juyi, kamar ma ba a kan ƙafafunta take tsaye ba, tana ta walagigi ne kawai da ita. Jaririn da ke ɗaure a jikinta ne kawai ta ji kamar zai kwance ya faɗo ƙasa. Da sauri cikin rashin abin yi ta kai hannu zuwa zanin goyon da take riƙowa, ta ƙara riƙewa da kyau, wadda ko babban mutum aka masa wannan riƙo ya san ya riƙu. Hakan kuwa take riƙe da shi yana nan a cikin zanin goyon nan. Ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya, abin da take jira kawai bai wuce hukuncin da take hangowa a idanun mahaifinta ba, wadda take zaton zai yanke mata. A sukwane ya iso gare ta ba tare da ya yi magana ba, ya kama ƙoƙarin kwance zanin goyon nan nata. Ba ƙaramar faɗuwa gabanta ya ƙara yi ba har izuwa lokacin idanunta a rintse take, jira kawai take ta ji duka ta ko'ina, domin kuwa tuni ta yanke tsammani akan yadda ta ga mahaifinta ya nuna a fuskarsa na tsananin ɓacin rai. Mariya, me ke faruwa ne? Kamar daga sama ta ji sautin muryar mahaifin nata na faɗin haka. Ajiyar zuciya ta sauke gami da buɗe idanunta baki ɗaya ta sauke su a kansa, tana mai faman gyara kai, gyaɗa masa kai, bakinta na motsi. Dama kawai shine. Da sauri ya ɗaga mata hannu, lura da yanayin da take ciki na firgici da tsoro ne sai faman kicin kicin na maganar take yi. Tambayar ki nai, ba wai na ce ki tsaya kina min kwan gaba kwan baya ba. Ya faɗi haka yana mai ƙarasa kwance zanin goyon ne, ya rungumi yaron wadda a lokacin bacci ya fara tafiya da shi, ya fara duban su ita da Gwaggo Marka, wacce ta zuba musu ido tana nazarin ta yadda za ta ƙullo makircin ta yi aiki. Bello, wai yarinyar nan ne daga cewa bari na je na yi wa uwarta wanka na fito na yi wa wannan yaro kawai da ba wani abu ba ne, ta tashi ta kandama shi a ruwan sanyi, ta yi ɗaki ta zunduma shi a cikin ruwa. Ni ina bayi na ji ya sa ƙara, hakan ne sa na fito a guje, da na iso kuwa na ga ya shaƙi ruwa har ya fara shiɗewa. Marka ne ta yi magana cikin yanayi na nuna abu na ɓacin rai, kamar da gaske abin da ta faɗi kenan, har da ɗauko fuskan tausayi ta aza a kanta. Sosai yake duban Mariya yana karantar yanayin da take ciki, yana kuma nazarin maganar Marka a kanta, inda ya ga alamun tsoro da firgici har sai da ƙwalla ya zubo mata, inda ya tabbatar tabbas maganar ɗin na ƙarya ne. Amma saboda kar ya rakito wa kansa kwandon fitina, ya dubi Mariya yana mai tsuke fuskansa. Me kika aikata kenan? Me yasa ba za ki yi abin da ta ce miki ba? Har kin girma kin kai matakin da za ta ce kar ki yi abu sannan ki kuma ina ke ina yi wa jariri wanka sabon haihuwa, kuma ma da ruwan sanyi, ina kika taɓa ganin haka? Tarab Marka ta ɗauka, yo hankali gare ta, ba gwanda ta nuna wa duniya cewa uwarta ta haihu ba ga waɗanda ba su taɓa zama a gwiwa ba da sunan naƙuda. Ta faɗi haka wai ita a dole gaskiya take faɗi, daga neman bin da neman abin da zai harzuƙa Bello ya jibgi Mariya. Riƙo hannunta yayi a tunzure za ta ki zuwa ɗaki. Lokacin kuwa ta gama yarje wa kanta babanta dukanta zai yi. Nan da nan ta fara zub da hawaye tana faman bashi haƙuri har suka isa ɗaki cikin ƙanƙanin lokaci. Ganin babu kowa a ɗakin ne yasa ya dubi Mariya, ina umman taki take? Tana ban ɗaki. Don Allah baba. Tun kafin ta ije maganar ta yayi ya fice ya ajiye yaron nan. Da hanzari ko ya je cikin kiɗima ya je ban ɗaki, tana yashi kamar yadda Marka ta barta, ko motsin kirki ba ta yi.
Ta haɗa jikinta waje guda a takure kamar wacce ake ƙoƙarin raba ta da wani abu a jikinta. Gabansa ne mugun faɗuwa lokacin da ya ganta, ya ji kamar ƙirjinsa zai buɗe. Da hanzari ya isa gare ta, sai ajiyar numfashi take mai ƙarfi inda ya fara ambaton sunanta, amma ina, babu alamun za ta motsa balle ya sa ran za ta kalle shi. Jiki na ɓari ya fara ƙoƙarin gyara mata zanin da ke jikinta, ya miƙar da ita tsaye ya haɗa ta da jikinsa. Wani irin rawa jikinta yake yi sosai da sosai. To shikenan. Gaba ɗaya ya haɗa ta da jikinsa, wani irin tausayinta ne yake ƙara shiga jikin shi duk wani sassan jikinsa. Lokaci guda ya ji ƙwalla na ƙoƙarin zubo masa, zuciyarsa sai zillo take tana faman hasaso masa abin da baya so a ce ya tabbata. Domin kuwa idan har hakan ya tabbata yana cikin matsala matuƙa. Gashi wadda yake ciki sam ba zai samu murmushi ya ci gaba da wanzuwa a fuskarsa ba in har ya tabbata. Cikin wannan yanayi na rashin tabbas da kwanciyar hankali ya isa da Habiba ɗaki ya ajiye ta. Mari yana gefe sai faman kallo take bin su da shi baki ɗaya. Ta rasa gane kan wannan lamari, zuciyarta sai wasafo mata abubuwa yake wadda bata taɓa tsammanin, ba ta tsammanin na daɗin rai ne nitsuwa bare a kai ga haka. Guntun hawaye ne suka zubo mata inda ta sanya bayan hannunta ta ɗauke su game da jan hanci. "Baba, don Allah mu koma asibiti." Abinda ta ƙoƙarta ta faɗa kenan cikin muryarta mai rawa da kuka a cikinta. Ba tare da ya juyo ya dube ta bai ci gaba da gyara wa Habiba jikinta kamar ba zai magana ba, domin bai san abin da zai ce ba saboda yanayin da yake ciki. Yayi niyyar yin magana, a hankali ya sauke ajiyar zuciya bayan ya kammala gyara mata jiki ya kwantar da ita. Ya juyo ya fuskanci Mariya sosai da sosai, ya dubi yaron da ke kwance a gefe yana bacci. Hannunsa na nan a cikin baki yana faman tsotsa kamar zai cinye. Da sauri ya kau da kai domin abubuwan tausayi da suka zo suka taki ƙirjinsa. Da sauri ya maida dubansa ga Mariya. "Ni ma ina tunanin haka Mariya, domin kuwa wannan lamari ya kamata a ce an yi duba a kansa. Wai dan Allah ba za ka bar maganan asibitin nan ba ne Bello? Ina tunaninka ya tafi ne? Ya kamata ka zauna ka yi amfani da mizanin hankali wajen nazarin wannan lamarin. Kai yanzu ba abin ka guje wa komawa asibiti ba ne, ka duba ka gani fa. Kalau kuka ɗauki Habiba zuwa asibiti, amma ka dubi yarinyar nan yanda ta koma tun da kuka dawo, ko tari ban ji ta yi ba, balle na sa ran zan ji tana cewa wani abu ko kuma ta samu wani abu ta kai baki. Abinka ba abinka tsorata ba ne da komawa asibiti. Idan har kana biye wa maganar Mariya, tabbas za ka kashe matarka da kanka, domin ita yarinya ce bata san abin da ya dace da wadda bai dace ba. Kawai in haukarta ya yanko mata zance haka za ta faɗe shi ba tare da ta duba ba." Amma dai Goggo da sauri ta ɗaga masa hannu alamar dakatarwa, sannan ta ɗora da cewa cikin yanayi na ɓacin rai, "Shawara na baka, idan har kaga za ka iya shikenan, in ba za ka iya ba kaga tafiyata." Tana gama faɗan haka ta fice daga ɗakin ɗin, zuciyarta sai faman sheƙa dariya take san ranta. Shi kuwa Bello tun da ya ga ta fice kuwa komai ya fice masa a kai, tunani yake yi inda ya ji komai ya jagule masa. Ya shiru yana nazarin maganarta tun yana nan a tsaye har ya koma ya zabga uban tagumi. Yana jin komai ya riga ya kwance masa, yana ta tufka da warwara akan komai. Lokaci lokaci yake ajiye numfashi, idanunta na kan Habiba wacce take takure waje guda. Ya rasa inda zai ajiye wannan lamari nata, ya rasa me ke damunta. Likita ya ce masa lafiya ƙalau ta haihu, amma ya za a yi a ce kuma magana ya gagare ta a karan kanta? Me hakan ke nufi? Ya kamata a ce an yi duba da wannan lamari. Sake ajiye numfashi ya inda yake tambayar kansa abubuwa wadda ko wuƙa a maƙoshi aka sa masa baya ganin zai samo amsoshinsu. Sun jima a wannan yanayi har dare ya fara shigowa. Kiraye-kirayen sallah ne ya fargar da su daga duniyar tunanin da suka lula. Da sauri Bello ya miƙe yana duban Habiba wadda idanunta yake ƙyar ko ƙiftawa ba ta yi. Hakan ne ya faɗar masa daga baya, isa gare ta gami da girgiza ta, ya ga ta sake ajiyar zuciya haɗi da lumshe idanunta. Hawaye ne suka ƙara sirnano mata a ƙuncinta. Hakan ne matuƙar sanya gabansa ya mugun faɗuwa. Ya zauna kusa da ita yana ƙoƙarin tallafo ta. "Sannu Habiba, me ke damunki? Ki faɗa mini dan Allah, me ke damunki?" Yana magana ne bakinsa na rawa, ita babu alamun za ta yi masa wata magana illa kafe shi da ido da ta yi. "Ki magana mana, ki sanar da ni abin da ke damunki." Numfashi kawai take saukewa, damuwa masa yawa. Lokaci guda jikinta ya wani zafi.
Wani irin fisga take, shi kansa Bello sai da jikinsa ya rawa, ya zabura yana mai faman jijjiga ta yana ambaton sunanta. Bata yi magana ba, ta buɗe idanuwanta illa ƙirjinta da ke bugawa kaɗan kaɗan. Da sauri ya dubi inda Mari yake zaune. Bai ganta ba, bai lura da ita a kusa da shi a tsaye ba, idanuwanta na zub da hawaye. Sai da na ce a maida ta asibiti, amma kace ai magana ta yarinta ne a cikinta, wadda ni a karan kaina na san magana ta tana sahun da za a jera ta a maganganun da za a yi amfani da su domin ceton ummata. Sosai da sosai yake dubanta yana kallon yadda hawaye ke safa da marwa a fuskarta. Tausayinta ne ya ƙara tsarguwa masa ta ko'ina a jikinta, yana ganin rashin dacewa da kuma ƙin yarda da maganar ‘yarsa wacce ta cancanci a ce an duba ta kuma an ɗaura ta a mizanin hankali, amma bai yi haka ba. Sai da ta buɗi baki ta nuna alamun ƙin yarda da ya da ita. Mariya, ban ƙi ta taki ba, amma abin lura a nan shine kin ji abin da Gwaggo Marka ta faɗi akan wannan lamari. Kin ga bai dace a ce mun yi gardama ba, mun yi gaggawan mai da ita asibiti ba, domin tun a can ya kamata a ce sun sanar da mu abin da ke faruwa, amma suka ce babu komai. Tun da ya fara magana take duban sa cikin wani irin yanayi na yadda da furucinsa wadda yake sauka, wadda ta tabbata ba a san ransa yake yin sa ba, kawai fin ƙarfi ne aka nuna masa, wadda hakan sam ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Nisawa ta yi, hawaye na ƙara samun mazauni a fuskarta. Ceton rai daban yake a wajen dangin rai, kowane irin hali kake ciki idan har kana da damar ceton wani rai ko ba makusancinka ba ne za ka iya yi. Don haka baba, na roƙe ka mu mai da Umma asibiti. Ki haƙuri, ki bar wannan kukan naki, zan mai da ita. Rayuwa kenan fa sai a hankali. Girgiza kai kawai ta yi domin bata ga alamun eh da gaske za a mai da ita ba, magana ne kawai aka yi wacce san babu alamun za a yi ta a aikace. Jinjina kai take yi tana faman sauke numfashi a hankali, cikin jan jiki ta fice daga cikin ɗakin ɗin domin ta tabbata idan har ta ci gaba da tsayuwa a ɗakin nan komai zai iya faruwa da ita, ba za ta iya ci gaba da ganin mahaifiyarta a cikin wannan yanayin ba. Tana fita waje ta hango Gwaggo Marka a zaune a ƙofar ɗakinta tana ta faman kai uban ƙaton loma bakinta, babu abin da ya dame ta, wadda ta tabbatar daga gidan su Hafsatu aka kawo mata ko kuma ta je ta amso. Ta kau da kai domin kuwa ba ta ga amfanin kallon nata ba illa dai ya ƙara mata wani takaicin a zuciya. Wai har yanzu Habiba ba ta yi maganar ba ne? Kamar daga sama ta tsinkayo muryan Gwaggo Marka tana tambayar ta. Wani haushi da ƙululun baƙin ciki ne ya zo mata wuya domin ita dai bata ga amfanin wannan tambayar da ta yi mata ba. Kana cikin gida tare da mutum amma wai kake tambayar yaya yake, kai da ya kamata a ce kana nan kusa da shi. Gyaɗa kai kawai ta yi kamar ba za ta tanka ba, amma sai ta fara ƙoƙarin motsa bakinta domin ta amsa mata, inda ta ce mata me ta ji wani ɓangare na zuciyarta na ce da ita haka, sai kawai ta yi gum da bakinta ta shiga tsayuwa a ƙofar ɗakin domin ita dai bata san abin da za ta yi akan wannan lamari wadda ta rasa da me za ta fassara shi a cikin duniyar rayuwarta ba. Hakika a duniyar rayuwarta ta ga abubuwan da ba za ta iya fassara shi ba a rayuwarta. Ai wuya dama makarantar kare ce, duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Ni dai iyakata da ko ido, kuma faɗan da ya fi ƙarfinka aka ce ka dawo ka mai da shi wasa, ko kuma faɗan da ba da kai ake ba daɗin kallo gare shi. Gwaggo Marka ne ta sake faɗi tana mai kai loman abinci bakinta. Takaici ya ƙure Mariya har wuya, kamar ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu da wannan jirwayen gami da shagube da ake an tayo mata su. Duban Gwaggo Marka kawai ta yi tana faman kaɗa kai, babu shiri ta juya ta koma cikin ɗakin domin ko bata ga abin da za ta yi a waje ba. Abin ya haɗe mata 10 da 20, ta rasa ma ina za ta dosa da wannan lamari. A haka suka rayu a cikin wannan dare na tsawon lokaci, kowa zuciyarsa baya jin daɗi a cikin wannan lokaci, komai ya musu ƙunci, abubuwa marasa daɗi sai faman wuntsulowa suke ta yi cikin rayuwarsu a ƙanƙanin lokaci. Ƙaddara mara kyau ta juyar da akalar rayuwarsu zuwa wani bigire wadda ba su taɓa tsammanin za su kai hakan a gare shi ba. A wannan dare Mariya ta yi kuka, matsanancin kukan baƙin ciki, domin kuwa yanayin da ta ga mahaifiyarta a ciki ga baki ɗaya ya susuta ta, ta rasa mai ke mata daɗi a rayuwarta. Bala'in da take gani yana tunƙaro ta, wadda take tsammanin komai na rayuwarta zai iya ruguza mata shi, duk da wani ƙudurin da take da shi.
Wadda bata ɗauko wa kanta wani shiri ba cikin rayuwarta na duniyanta, inda ta fara hango rashin tabbatuwarsa. Tana hango wata bahaguwar ƙaddara ne da take ƙoƙarin tafiyar da komai na farin ciki da jin daɗin rayuwarta. Tana kallon yadda ƙaddaran ke ƙoƙarin sauya mata alaƙar yarintarta, wadda ta rasa gane hanyar da za ta bi domin ta dawo da ita komai a cikin wannan dare. Daidai. Nishi take kamar mai ƙoƙarin haifo ɗa wadda take son dire shi a wannan duniya. Wani abu ne da ta ji ya zo ya tsaya mata a maƙoshi, ya tokare mata ƙirji duk sa'ilin da ta ji ummanta tana fisga, tamkar wacce aka jona wa wutar lantarki haka take fisgarta. Babu wani abin da suke yi. Yanayi ne da ya zo musu a haka. Wallahi uzurina yana da matuƙar amfani, lokaci sai a hankali. Magana take yi, muryarta na ƙoƙarin bayyanar da kukan da take son ɓoyewa a zuciyarta, leɓɓanta sai faman rawa suke. Bata taɓa jin tausayin kanta kamar yadda take tausayin dangin ran nan guda biyu ba, domin yalwar kwanciyar hankalinsu shine nata. Mariya, na yi kuskure, da na sani da tun wancan lokacin da na ɗauki maganarki. Da sauri ta miƙe, jikinta na rawa, ta iso gare shi. Wallahi yanzu ma lokaci bai ƙure ba, na rantse maka da Allah baba, lokaci bai ƙure ba. Dan Allah baba, ka taimaka ka tashi mu tafi asibiti domin ceton ran da yake da abubuwan taimakawa a rayuwarmu matuƙa. Ido sosai ya zuba mata yadda yake ganin tausayi da jin ƙan nan da yake damuwa a cikin idanun Mariya ya wuce misali. Hakan ne ya ƙara narkar masa da zuciya. Cikin tausayinta yake kallon rashin hayyaci yadda yake ɗawainiya da ita, amma saboda ƙarfin zuciya da na jiki da kuma ikon Allah ke bata ƙwarin gwiwa aiwatar da komai, da ba don haka ba da ba za ta iya ba, komai zai iya faruwa da ita. Mu bari gari ya waye Mariya, dare yayi sosai yanzu. Ta ƙure shi da idanunta, jikinta har lokacin yayi sanyi, ta kasa wani abu, tamkar wani kayan wankin da aka yasar. Hannu bibbiyu ta ɗora a kanta kamar mai shirin kurma ihu, amma hakan ya gagara. Safiyar da ta ji ya ambata ne komai ya dawo mata sabo cikin tashin hankali na rayuwarta. Kafin wannan daren ya waye kuwa gani take kamar kafin safiya komai zai iya faruwa. Kundin ƙaddaranta zai iya buɗe mata wani sabon shafin da ba za ta iya karance shi ba, balle kuma ta haddace. Duban mahaifin nata ta ƙara yi da mahaifiyarta, wadda dukansu idanuwansu na nan a kanta, sai faman hargitsewa suke kamar wacce ta tultuli barasa ta kai mata har makura, inda ta ɗaga hannunta daga kanta tamkar wadda take shirin ihu, amma ihun ya ƙi zuwa. Hakan ya sa ta sauke hannunta ta zuba su duka biyu, ta yi tagumi wadda sai walainiya kawai take da idanuwanta cikin wani irin yanayi. Lallai farko kenan. Muna nan a cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na huɗu, wadda ya samu rubutowa daga Kamal Mina. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance babi na bakwai cikin littafi na huɗu, wato Uku Bala'i. To wannan takaitacce kenan. A ƙarishin labarin namu, babi na bakwai. Da misalin ƙarfe 6:30 suka isa asibiti bayan sun kwashi dirama da gwaggwamar ka akan inda ta hau ta dire ta ce babu zancen zuwa da ita asibiti a ƙarisa kashe ta. Mutane da yawa suka taru, za ka rantse da Allah gobara ce ta kama a gidan, baka jin muryan kowa sai nata. Ka san Allah ba za a je da ita asibitin nan ba, kana kallon yadda kuka je da ita lafiya ƙalau, daga dawowar ku ko magana ba ta iya yi, balle a ji abin da ke ɗawainiya da ita. Kana ganin hakan na nuni da zuwa asibiti ba shi da amfanin komai kenan, illa a kai mace a kashe ta tun lokacin ta bai yi ba. Dariya take yi tun da gari ya waye. Mari yake rizgar kuka kamar ranta zai fita daga jikinta. Komai ya ƙwace mata, musamman yadda ta ga gwaggwamar ka tana nunawa a gare ta da uwarta na halin ko in kula sosai da take jin ɓacin rai da takaici sosai, take jin komai na kwance mata a duniyarta. Rarrashi da ban baki babu wadda ba su yi ba tsakanin babanta da gwaggwamar ka, amma dai saboda ƙin jini da rashin son gaskiya a haka ta tunkuɗe ta daga jikinta, tana ta faman zazzaga ruwan bala'i. Ke da Allah janye daga jikina ko na buge ki, yarinya sai shegen makirci da munafurci, duk ke ce ummul aba'isin faruwar komai, kuma wallahi zan ga yadda za a yi a fidda Habiba daga gidan nan a maida ita Wajen wadda za su je su kashe ta a banza a wofi. A fusace Bello ya je ɗakin Gwaggo Marka, wadda tun da safe ta janye Habiba zuwa ɗakinta da ta ji suna shirin zuwa asibiti. A zaune ya tadda ta a jikinta sai faman mazari yake, idanuwanta nan na zub da hawaye, fuskanta a kumbure. Da sauri ya isa gare ta, jikinsa na rawa ya ɗago ta baki ɗaya kamar wata 'yar tsana, ya yi waje da ita. Nan mutane suka rufa masa baya, suka lura da yadda suke ne suka tare Gwaggo Marka da take ƙoƙarin hanawa. Da ƙyar da su ɗin goshi suka fidda ita aka sa ta a keke napep. Mariya da Bello suka shiga, mai keke napep ya za aka bar Gwaggo Marka tana ta faman zazzaga masifa da bala'i. Ita wai ala dole son Habiba take, ba ta so a kai ta inda za a kashe ta. Duk mutane suna kallon ta ne kawai, sun maida ita wata mahaukaciya. A lokacin da suka isa asibiti ba su tarar da likita ba, domin ranar bai zo da wuri ba. Yana can ya tafi garin Mina aiki a General Hospital domin gudanar da wani ayyuka. Nurse ne kaɗai, kafin su amshe su ma sai da suka musu tambayoyi tamkar wadda farkon zuwan su duniya kenan. Sun yi matuƙar ƙuluwa kuwa, musamman ma Mariya da take ji kamar ta shaƙe wata figaggiyar nurse mai zubin muciya. Ita ce a kan gaba wajen jero musu tambayoyi. Sai da Bello ya shiga haɗa su da Allah da Annabi sannan suka amshi Habiba cikin matsanancin halin ko in kula da halin da take ciki aka ba su gado. Abin da za a yi mata ne ya gagara, domin tun da nurse ɗin nan suka ba su gado suka koma suna zaman jiran likita kafin ya dawo ya duba ta, inda kuma ba su san ma abin da za su mata ba su kuma. Mariya ne ta dubi mahaifinta bayan sun shafe minti 30 babu wani canji tun da suka zo, ta sake kallon shi. Hakan ya ƙara shigar da su halin ƙaƙani-ƙayi, domin dai Habiba tana kwance a yadda take cikin halin da take ciki. Hakan dai kuwa hakan illa ne. Lokaci zuwa lokaci takan yi fisgan nan nata. "Baba, ni kan wai me zai hana mu kai ta wani asibiti ne tun da likitan nan baya nan?" Ta yi magana tana mai goge idanuwan da suke hawayenta wadda ba su san ranar daina zuba ba. Zabura ya yi jin abin da ta ce, domin tun ɗazun yake wannan tunani, amma kuma saboda rashin madafa ya sa bai nemi hakan ɗin ba, domin ko da ya ce zai ɗauke ta zuwa wani asibitin ya san dole dai za su buƙaci kuɗi, wadda shi kuma a yanzu ba shi da shi. Kuɗin keke napep ɗin da suka hau ma shi tun da ya biya ba wani abin da ya rage masa. Hakan nan kuwa su kenan ya rasa abin yi. Asibitin ne kawai da yake nan, duk asibitin da za su je to kuɗi za a buƙata. "Dan Allah baba." Ta sake magana ganin kamar bai yi amanna da maganar ta bai gyaɗa mata kai yana sauke ganinsa ga Habiba, ya juyo ya kalle ta. "Na ji ki Mariya, amma kuma." Sai ya yi shiru yana ƙure ta da idanunsa kafin ya sauke wani goron numfashi game da jin wani irin yanayi wanda ya ji sa da yaji numfashin. Ita ma kallonsa take sosai da sosai, domin kuwa ta kasa fahimtar inda maganarsa ta dosa. Sai kawai ya fara gyaɗa mata kai. "Mariya, ba ni da halin yin wannan abin, babu komai a gare ni, komai nawa ya ƙare." Kallon mahaifin nata take yadda yake magana kamar mai son fashewa da kuka, maganarsa yake kamar ana riƙe masa kuzarin harshensa, komai yana faɗa ne kawai dai cikin rashin abin yi. Zuciyarsa da ruhinsa a hargitse suke, dalili kuwa idan ya rasa inda zai sa gaba, baya so a ce ya nuna rashin jarumtakarsa a wannan lamari, baya so a ga gazawarsa, baya so, baya so, amma babu yadda zai yi. Yana jin ƙunar zuciya da yadda yake jin wani makaƙin takaici da baƙin ciki da damuwa suna nan sukan wargaje masa a waje guda cikin duniyar rayuwarsa. A ƙanƙanin lokaci yake kallon yadda ƙaddara take ƙoƙarin buɗe masa sabon shafi na babin rayuwarsa na rashin daɗi da nutsuwa wanda yake jin ba zai iya karance shi ba. Idanuwan Mariya tana yana kansa, tana kallon yadda komai ke sauyawa ga mahaifinta, tana kallon yadda komai ke canza salo a cikin rayuwarsa a ƙanƙanin lokaci. Ina ma a ce tana da wata dama da za ta yi amfani da ita domin taimakawa rayuwarsu. Ina ma a ce tana da damar da za ta tallafa wa rayuwar iyayenta. A haka ta yi ta saƙar zuci abubuwa da dama, tana ƙudurinta da burin cikin da buri a cikin duniyar rayuwarta wadda ta yi kasafinsu a cikin ƙanƙanin lokaci, har ta kasafta yadda za su kasance. "Na sani baba, amma rashin kuɗi ba zai hana mu mu kai ta asibiti inda za a kula da ita ba. Yana da kyau mu dubi lamuranta, mu ɗauke ta zuwa wani asibiti, duk da dai ba mu san yadda za ta kasance ba. Zaman mu a nan a haka ba zai ƙara mana komai ba sai illa da ruɗani."
Gyaɗa kai yayi ba tare da ya tanka mata ba, domin kuwa ya rasa mai zai ce mata. Sun jima a wannan hali kafin ya ƙoƙarta motsa leɓɓansa. "Mu ƙara haƙuri, bari na je na ji ko ya kusa isowa." Ya faɗi haka yana mai ƙoƙarin miƙewa. Cikin sanyin jiki ya fice daga ɗakin ɗin. Mariya ta bi shi da kallo. Kallo ne na tausayin kansu baki ɗaya. Tana kallon yadda lokaci guda komai yake ƙara rincaɓe musu a duniyarsu. Tana kallon yadda rashin kuɗi yake ƙoƙarin hana komai tafiya daidai yadda ya kamata a duniyarsu. Ta sani ba su da kuɗi kuma babu inda za su je su nemi kuɗi, babu yadda za su yi. Ga wata ƙaddara da ta zo ta tsaya musu wadda sai ta da suna da kuɗi da sun yi maganin abin da ke damunsu. Nan fa ta fara jin haushi da baƙin ciki tare da tausayin kansu. Tana tuno irin rayuwar da suke a ciki kafin wannan ƙaddara ta zo ta ruguza musu komai da komai a cikin rayuwarsu. Ta sani babu ta yi matuƙar katutu da taka muhimmiyar rawa a wajen wanzar da komai na duniyar rayuwarsu. Ta sani ba su da shi kuma ba su da komai, ba su da wadda zai taimaka musu. Don haka suna gode wa Allah da ya ara musu numfashi a cikin duniyar da suke rayuwa na rayuwar wahala kala daban-daban. Talauci ta taka rawar na uwalle kenan. Hannu kawai ta sanya ta ɗauki hawayen da suke ta faman zubo mata ba tare da ta ba su hana su zuba ba. Tana nan ko suna nan suna ta zubowa duk yadda suka ga dama. Ta san dai zuban nan nasu ba wani abu ne da zai taimaka wajen hana zuban sun ba ko da ta share. Ƙara duban ummanta ta yi wadda take nan a kwance, tana kallon yadda ummanta ta sauya lokaci guda, take kallon yadda komai yake sauya mata, wadda za ta iya kiranta da gawa da rai. Ƙwarai kuwa gawa da rai, to ba ta da bambanci da gawa da rai. Duk mutumin da zai rasa bakin da zai yi magana, ya rasa abin da zai faɗa muku, ya rasa abin yi, yana zaune waje guda, shi kanshi bai san waye shi ba, bai san abin da yake masa ciwo ba, ba zai iya faɗan matsalarsa ba. To ai kun ga za mu iya kiran shi da gawa da rai. Ni ma za ki iya buɗe baki Umma, ki yi mini magana, ki faɗa min abin da ke damun ki Umma. Ina ma a ce za ki iya kwatanta mini abin da yake miki ciwo a jikinki da abin da ya sa kika kasa magana Umma. Kuka ne ya taho mata, hakan ya sa cikin sauri ta miƙe game da rufe bakinta da tafin hannunta, tana girgiza kai take kukanta. Ƙoƙarin toshe sautin kukanta take kar su bayyana. Ta miƙe ta isa gare ta da hanzari, ta ƙanƙame mahaifiyar nata tamkar za ta koma cikinta. Take jin wani irin yanayi, kuka mai cike da rauni da karayar zuciya. Kukan nan ne ta yi ba kaɗan ba, matuƙar ba ta samu damar yi ba da matsala. Kuka ne mai matuƙar baiwa mai sauraro tausayi ba kaɗan ba. Umma, bana so hakan ta kasance a gare ki, bana so ki kasance cikin rayuwa a haka, bana son ganin ki a haka iyakar numfashina a duniyan nan. Ina son ganin ki kamar yadda kike a da ko ma fiye da haka. Don Allah Umma, na roƙe ki, na roƙe ki. Tun farko tun da take cikin ɗakin ɗin kuwa kukan da ya ji ne da take yi ne ya sa jikinsa ya sanyi, ya sanya yadda zuciyarsa cikin wani irin yanayi kawai ya ƙarisa lokaci guda kuwa game da yarinyar da ya gani da matarsa da suke nan a wannan yanayi da ‘yarsa, baki ɗaya sun gama galabaitar da shi. Lokaci guda rayuwarsa ta fara juyawa zuwa wani irin yanayi, zuciyarsa ta fara suya da ƙuna tamkar za ta gasa masa ƙirjinsa, inda ya fara dukan uku uku zuwa tara tara. Sautin ƙaran kukan Mariya da yake ji a kunnuwansa ji yake tamkar menene, wai shin ya zai yi ne, ya zai yi ne, me zan yi, me ya kamata na yi? Haƙiƙa talauci ba ta yi ba. Tsawon daƙiƙu ne ya shafe a wajen kafin ya fara jin jikinsa domin ya isa cikin ɗakin, lokacin da yake jin faɗuwan gaba na ƙaruwa a gare sa, ko ina na jikinsa na canza sautin rayuwa saboda yanayin da yake ji na rashin jin daɗin da ya fara ƙara kawo masa yawo. A gajiye ya isa ɗakin ɗin inda ya ga Mariya rungume da mahaifiyarta, yayin da yake kallon ƙwayar idanunta da ya canza baki ɗaya zuwa launin ja, fuskanta ma ta fara canzawa, ita kanta ta fara sauyawa. Da sauri ya isa gare ta cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Mariya, ya ambaci sunanta cikin wani irin sauti mai ɗauke da rauni da kuma rauni a aman sautinsa. Don Allah baba, don Allah na roƙe ka. Abin da take faɗi kenan cikin sautin kuka, inda ya ƙarisa ga baki ɗaya ta dafa ƙafafuwansa sosai, wadda yake jin zafin hannayenta da ke zuba akan da suke zube akan ƙafarsa. Yana jin tausayinta matuƙa. Na roƙe ka baba, ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka.
Mariya, ya kira sunanta cikin amo mai sauti. Hannu ya sa ya ɗago ta baki ɗayanta, ya rungume ta yana bubbuga bayanta cikin sigar rarrashi. Ki shiru Mariya, ki shiru, ki shiru. Komai zai zo ƙarshe. Likitan ya dawo yanzu, yanzu haka ya ce zai zo ya duba ta, ki shiru. Magana yake cikin yanayi na ƙarfin zuciya da ruhi, yana jin wani irin yanayi ga sauƙi numfashin da ta masa wahala. Ya kasa furta kalmar da yake son furtawa. A hankali ta ɗago da manyan idanunta wadda suka canza kala, tana mai kallonsa, tana kuma son gaskata abin da take ji, wadda suke amsa amo a kunnuwanta da ƙwaƙwalwarta, wadda take jin saukar kowace kalmar da yake furtawa daga bakin mahaifin nata. Ta ja da baya a hankali sosai, ta yi nesa da shi, sai da ta je bakin ƙofa ta kwasa da gudu ta yi waje. Kallon ƙofar da ta fita yake, zuciyarsa cike da fargaban inda ta dosa. Ya fara ƙoƙarin barin ɗakin amma ya tsaya tak. Motsin da ya ji a bayansa ne ya sa ya juya da sauri. Habiba ce ta ƙara takurewa waje guda, yana kallon yanayin yadda ya ga jikinta tamkar wacce ake ƙoƙarin zarewa wani abu. Dunƙulewa ta ƙara yi waje guda sai da ta jinginu da bangon da yake kusa da ita. Gyaɗa kai kawai ya rasa dalilin da yasa hakan ke faruwa da ita, ya rasa inda zai sa kansa, ya kasa gano lamarin nan, me ke faruwa ne? Dan jin abin da ke faruwa, mu je zuwa littafi na gaba, wadda shi ɗin ma tare suke da ɗan uwansa, wato kashi na 5.